Ke, lafiya? Lafiya Fadila, me yake faruwa?
Na shiga da matsala.
Matsala?
Na shiga da babban matsala, don Allah ki taimaka ni.
Mai shiru ya isa. So mu tafi, so mu je. Ciki? Wata 5 Fadila? Ciki fa? To waye miki?
Anas.
Anas. To shi Anas ɗin ya san kina da cikin? Wani yunƙuri yayi don gani ya taimaka miki?
Babu yunƙurin da na je ma da maganar ma wallahi kora ta.
Hello? Ah, to ni ina ta jira, yake ciki? Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala. Me kin wani zuwa kin tsaya mutane aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki maida ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki can ki can kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu a kayina ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan, kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan, duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ko kuma? Na sha sha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take min kenan kan ɗauko mata abin kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe min ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana, ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki, shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, da Allah ka rage mana, saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji, yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai kai.
Sai mu gaji.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko?
Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda bai da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka kuke ki?
‘Yar uwata ce.
‘Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ba ni da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi sau 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Mu je ciki.
Ke, kin ga. A dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan. Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki, mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni ba ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace min komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa. Kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu. Kuma ya zama dole ki yarda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Ba 'yar uwata bace, doctor. Ba 'yar uwata bace. Ƙawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkari ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki. Sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin yi wannan aikin.
Na shiga uku. Doctor, ya za in sanar da iyayenta? Ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na yi haka ne don in taimaki rayuwarki ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min.